Girma daraktoci na wannan gida, manya-manyan ma'aikata, iyayenmu da yannenmu, sakatarora na masarautu 19 da muke da su faɗin jihar Zamfara. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna muku sannu da zuwa wannan gida naku wanda yake da ba za ku ce wannan gida yake rawa. Kun yi mu sanin abin da yake gudana cikin wannan gida ko kuma abin da ya kamata a ce ya gudana. Sanda za ku tsaya ku tabbatar da cewa kun karɓo zakka hannun al'umma da suke yankunan ku. Ya kamata a ce zuwan mu nan mun samu lokaci mun je mun kai muku ziyara masarautunku, amma kun fi mu sanin halin da ake ciki na rashin tsaro da kuma dubin abin yana ɗaukar dogon lokaci na ba mu je muka haɗu da ku ba, muka ga cewa mu kira ku ku zo irin yau mu san ku, ku san mu, duk da shi malam kun riga kun san shi tsawon lokaci. Ni da nake bako in san ku, kuma ku san ni, ku san cewa za mu yi aiki tare da ku. Aikin da za mu yi mai sauƙi ne. In kuka duba bayan ku, dalilin da ya sa muka kawo ku cikin wannan ɗaki ba ɗakin da muka saba yin taro ba, muna son mu nuna muku kwamfutoci da muke da su wanda yake ba a saba yin aiki da su nan gidan ba, amma muna da tunanin mu inganta abin yadda da ku da mu aiki zai mana sauƙi. Akwai ƙungiyoyi na duniya wanda yake suna son su taimaka ma zakka da waƙafi wajen taimakon al'umma, amma suna neman wani abu wanda yake in ba ta wannan na'ura an ka tanade shi ba, to zai yi wahala a bibiye shi duk sanda an ka zo neman shi. Shine data na abin da ya shafi sunan mutum, lambar waya ta sunan garinsu, masarautar da yake da kuma shekaru nai. Da an tashi kun ka ba mu wannan sunaye da duk abin da muke buƙata na su waɗannan mutane marayu da mabukata da ake buƙata, da zarar lokaci ya yi za mu ba su waɗannan sunaye daga kowace masarauta, su ɗebi abin da suke iya ɗiba su ba da gudunmuwa. Sai dai kawai ku ji an ce ko ku zo da mutanen nan ko kuma ku shirya su, za a je wurinsu, za a ba su gudunmuwa iri kaza. Wannan yana daga cikin abin da ya sa muka ce ya kamata mu kira ku mu sanar da ku cewa za mu ba mu lokaci sanda za mu tura ma'aikatan mu na nan zakka da wakafi waɗanda yake shirye suke da koyaushe su je su ziyarce ku da na'urorinsu, ku tanadar musu mutane waɗanda za su ɗauki sunayensu da duk wani information da ake buƙata na kowane mutum, mu kawo shi nan mu aji. Idan kuka yi haka, za abin zai sauwaƙa mana, kuma duk gudunmuwoyin da ake nema za a ringa kawo su cikin lokaci, kuma za a ringa kawo su akai-akai. Ita hukumar zakka tana da nata za ta ringa bayarwa, sannan su waɗannan ƙungiyoyi na duniya suna da nasu gudunmuwoyi da za su zo su kawo. Akwai kuma ƙasashen Larabawa waɗanda muke sa ran yanzu za mu tuntuɓe su na cewa to mun shirya, duk wani abu da suke nema na mutane mabukata da waɗanda ake son a taimaka da marayu, muna da shi a je bayan kun ba mu su zo gaya don a kirawo mutane a zo a ba su gudunmuwar da kowace iri, ko ta abinci ce, ko ta magani, ko kuma ta gyara musu wuraren zamansu, ko ta ba su karatu ingantacce, ko kuma wani abu dai wanda zai inganta rayuwarsu su ma su rayu kamar yadda kowane ɗan adam yake rayuwa. Wannan shi ne tsarin da muke da shi. Bayan wanda kun ka gani, mun kirawo bayan Allah waɗanda yake sun kawo takardu, mun ɗan diba kaɗan, mun tantance suna abin da muka iya yi. Mun gayyato su, wanda yake neman magani mun ba shi gwargwadon magani da yake buƙata duka wanda zai maganta mai rashin lafiyar shi. Wanda yake da buƙata ta gyaran gida, mun ba shi ɗan wani abu ya tai kila ya buga bulo ko ya sai siminti, kamin kuma mu sake waya tai mu ga cewa me za mu ƙara yi mai ya gyara gidan shi ya zauna tare da marayun da yake tare da su. Wani kuma muna dibi yiwuwar bai ma da muhallin gaba ɗaya, amma hukumar zakka tana da hili wanda yake an gaba filin nan ba a gina shi ba yana iya salwanta, sai ya zo ya gina gida. Fili na hukumar zakka ce, shi kuma shi an da gida ne, shi ya gina gida.
Hukumar zakka za ta ci gaba da kula da wannan wuri, a tabbatar da cewa ba a sai da wannan wurin ba, an bar shi matsayin wakafin da wanda ya ba da wurin ya bayar. Shi kuma wanda ya zo ya zanna wurin yana iya ginawa, ko kuma mutanen anguwa suna son su taimake su gina mashi. Mu kuma mun sa da wannan hili yana nan matsayin wakafi, mai shi ya samu ladan da ya nema ga Allah a zauna gidan nan tare da marayun Allah. Wanda kuma Allah ya sa muna da gidaje, ya zo neman muhalli kamar 'yan gudun hijira ko wani, in gida mai ɗaki biyar ne ko shida, za mu ce kowa ya ce ya diba ɗakin da ya mashi je ya zauna. Wasu muna cewa su ɗan ba da wani abu na haya don gudun su ce a wuri nasu. Wani kuma wanda muka ga bai ma iya ba da haya, za mu ce to ga yanayin ya zauna, lokaci lokaci mu canza mai wuri, ko kuma dai ya zo a jaddada rubutu cewa wannan wuri yana zaune ne matsayin wakafi. Wanda ya ba da shi matsayin wakafin nan, muna neman mai lada kamar yadda ya nemi ladan nan ga Allah. Akwai waɗanda yake su ma za ka ga wakafin nasu sun kawo shi, amma kuma bayan wakafin ‘yan uwansu sun biyo wakafin, suna son su ga cewa an salwantar da wakafin. Irin wannan ba za mu yadda ba. Za mu tsaya tsayin daka mu ga cewa mun riƙe mutum wakafi ne, an yi abin da ya ce a yi, da fatan ladan da yake nema ta kai mashi inda yake makwanta ta yi mahuta ta yi. Tunda yawancin su duk masu wakafin sun rasu. Wasu kuma za ka iske gonaki ne, gona cikin gona, amma an sa wakafi saboda himma ta mutane. Irin waɗannan duk za ku ba mu shawarwari na yadda za mu yi da su, ga cewa an yi amfani da su kamar yadda waɗanda suka ba da su wakafi suka bayar. Wannan a taƙaice shi ne dalilin da ya sa muka kira ku, ku zo mu zauna da ku. Neman zakar da an ka saba yi daidai wannan lokacin na kaka, ku san cewa aikin yana nan, za ku hita ku nemo waɗanda suka saba ba da zakar nan su bayar, kuma kun san hanyoyin da ake bi wajen sahale ma mutane abin da suke ciki na matsalolin rayuwa da wannan zakka. Dama shi ne babban dalilin da ya sa Allah ya ce a ba da ita. A ba da ita ne wanda adda hali ya ɗauko ya bayar, wanda yake kuma bai da hali a bashi. Ku yi ƙoƙari ku anshi zakkan nan wanda yake kun riga kun ɗora ma kanku nauyin cewa ku ne ma'aikatan zakka na masarautu. Ku anso zakkan nan ku ba da ita inda Allah ya ce a ba da ita. Ita zakka abu ce mai sauƙi. Qur'ani ya bayyana ko da wa da wa za a ba. Sinfi takwas ne Allah ya ce a ba zakkan nan. Kun san su, kuna tare da su dare da rana, abokan zaman ku ne, ku anshi zakkan nan ku ba su. Abin da a haƙƙin ku ba wanda zai hana ku ɗaukar haƙƙin ku, saboda kuma kuna cin 1 bisa 8 na wannan zakka da Allah ya bayar. Muna godiya da karɓa wannan kira da kun kai mana, wanda yake an yi shi cikin ƙwararren lokaci. Dalilin da ya sa muka sa cikin ƙwararren lokaci shine mun san muna da taro da za a yi nan gida, wanda yake muna fatar mai girma gwamna ya zo, kuma har ma ya zagaya dan duba ma'aikatanmu. Dalilin ayyuka da suka musu yawa, su yan protocol suka ce to yanzu daga nan ba wani wuri za su. Kuma an wuce lokacin da ya kamata a ce an zanna. Inda ba don haka nan ba da zai zauna ya gaisa da ku kuma ya zagaya ga ayyukan da muka gabatar, kuma yadda yake cikin gidanku ne, ko da kun san cewa ga yadda gidan yake, ga abubuwan da ake yi. Idan akwai wani abu kuma za mu rinka tuntuɓar ku lokaci-lokaci, za mu rinka sa lokaci mu ma ko mu ziyarce ku ko kuma ku mu ci gaba da kiran ku, muna ƙara wayar muku da kai na manufofin da muke da su na ganin cewa mun sauwaƙa wa mutane abubuwan da suke ciki na damuwa na halin da ake ciki, kuma yadda shi ne dalilin da Allah ya sa ya ce a karɓi zakka da wakafi. Yadda kuka zo lafiya, Allah mai da ku gidajen ku lafiya. Muna godiya da wannan mutuntawa da kuka yi mana, kuka bar ayyukanku tare da kuma matsalolin hanya, kuka zo cikin lokaci, kuka zauna da ku kuna ta jira, amma dai kun dai ga abubuwan da suke gudana, ba an zauna da ku bane haka kawai. Dalili ne ya kawo jinkirin naku. Allah mai da ku gidajen ku lafiya. Allah ya mana jagora ga wannan aiki da muke ƙoƙarin mu ga cewa mun jaddada, mun inganta. Allah ya mai da ku gida lafiya. Assalamu alaikum. Da kuma bayin Allah da muka gayyato don su karɓi wannan gudunmuwa da Allah ya sauwaƙe a halin yanzu. Kiran da zan yi shine akwai waɗanda yake suna da buƙatu na gyaran muhalli, akwai masu maganar makaranta, akwai masu maganar rashin lafiya. Ko satin da ya wuce na yi wannan jawabi cewa muna yin wannan abun ne matsayin mu nuna wa mutum cewa neman da ya zo mun san da shi, kuma muna da hanyar da za mu kira shi ya zo, ba mancewa muke yi da mutane ba, shi yasa muka ba su waɗannan gudunmuwoyi. Muna da niyyar za mu yi gagarumar gudunmuwa Abinda a gurin zakka da wakafi shine mun tarar da suna da filaye, suna da gidaje, suna da kudure-kudure waɗanda ake bi na tallafa ma karatu, tallafa ma aurarwa. Da yadda Allah, idan muka gama tsare-tsaren da muke yi, saboda shi ɗan adam mutum ne wanda yake na da gaggawa. To gaggawar da muka sani ta ɗiyan Adamu shi yasa ka zo ka kawo takarda, za mu ce to rubuta lambar waya ka tafi, za mu kira ka. In kai kwana 2 baka kira mutum ba, shi zai fara kira ka cewa baka kira ni ba, baka kira ni ba. To mu nuna mutane cewa za mu kira su ɗin da gaske, shi yasa muke kira muna ba da wannan gudunmuwa. Ba gudunmuwar da muke so mu ba mutane kenan ba tsakani da Allah. Son muke yi muddin akwai wannan hukuma ta zakka da wakafi da kuma wannan sabuwar gwamnati ta Dr. Dauda Lawal Dare, mu nuna mutane ƙudurinta shine mu ba Allah ba ne, amma dai za mu share wa mutum hawayen abin da ya kawo shi. In mutum ya zo da buƙata, komi girmanta, za mu jinjina buƙatar nan mu gani muke iya yi ya zama daga nan wurin bai ƙara zuwa wajen wani da yadda Allah. To a yi haƙuri da wannan abin da muka bayar, za mu ci gaba da kiran mutane muna taimaka musu gwargwado. Masu neman muhalli, za mu tabbatar da cewa mun samu musu muhallin da za su zauna tare da marayunsu. Masu neman biyan kuɗin makaranta, za mu tabbatar da mun biya musu kuɗin makaranta don su ci gaba da karatu su zama masu albarka. Sauran mutanen da yake suna da buƙatar rashin lafiya, za mu kai su asibiti mu tabbatar da cewa an masu maganin rashin lafiyarsu. Akwai wata mata da ta zo sati 2 da suka wuce tana da rashin lafiyar kansa. Allah ya taimake mu, mun sa an ba mu lissafin abin da take da buƙata da wannan rashin lafiyar tata. Mun ɗauki nauyin rashin lafiyar ta tun daga allura farko da za a yi mata har zuwa ƙarshen rashin lafiya a raba ta da shi in ba na ajali ba ne. To haka za mu yi ma duk masu zuwa neman buƙata wurinmu. Abin da muke nema gare ku, ku yi ma wannan gida addu'a, ku yi ma ciyaman addu'a, gurin da muka zo da shi da kuma ita gwamnati gurin da ta kawo mu kan shi da kuma jawabin da mai girma gwamna ya mana na cewa mu tabbatar da mun taimaki mutum yadda ba zai ƙara zuwa wani wuri neman taimako ba. Allah ya cika mana wannan guri. Ku kuma ku yi amfani da abin da ake baku, ku tabbatar da cewa lalurar da kuka zo kanta kun yi maganin wannan lalura. Ka a ba mutum abu da sunan zai je neman magani sai ya ga cewa a'a, ga wani wanda ya yi da lalura, bari in bashi dan gobe in na koma ni ma ba ni za a yi ba. Haka ne ya kamata ba. Ka yi maganin taka lalura kamin shi wani kuma kai mai hanya na ya zo shi ma in muka duba muka bincika muka gane lalurar shi ta gaskiya ce, shi ma za mu taimaka mashi. Da wannan muke godiya na karɓa kiran mu da kuka yi kuka zo tare da ƙwararren lokaci, kuma ga kun yi sa'a sakatarorin mu na nan na masarautu da kuma mai girma gwamna da ya zo kuma kun albarkaci zuwan shi. So muna godiya, Allah ya mai da ku gidajen ku lafiya. Allah ya tabbatar da alheri ga wannan gida. Allah ya taimake mu ya cika mana burin mu akan ku na ganin cewa mun taimake ku yadda Allah ya taimaki kowane ɗan adam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Mai girma sakataren zartarwa na wannan hukuma ta zakka da wakafi ta jihar Zamfara, masu girma shugabannin yankunan wannan jiha guda uku da sauran board members waɗanda muke tare da su a wannan wuri, daraktota gaba ɗaya da mataimakansu, sakatarori waɗanda suka halarta, akwai malama ga su ba gabatar da su. A yau wato su da su da duk sauran mahalarta, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna gode ma Allah subhanahu wa ta'ala da ya nuna mana wannan rana wadda muka haɗu da ku domin ci gaba da wannan aiki wanda an ka ɗora mana. Tun lokacin da an ka gabatar da wannan hukuma ta zo ta yi ma taronta na farko da wakilai, an ka kafa kwamitota na cikin gida da na zones ɗin nan waɗanda ake da su, aka ci gaba da ayyuka wanda aka gudanarwa ƙarƙashin shi ES. Mun yi ta magana cewa to abinda a gabanmu abu biyu ne: haɗuwanmu da masu girma uwayenmu sarakuna waɗanda a shugabannin waɗannan kwamitota a masarautu, sannan kuma sai haɗuwanmu da sakatarora na waɗannan kwamitota waɗanda su ne Halussa su ne gaba-gaba, su ne ma'aikata game da abin da ya shahi jagoranta waɗannan kwamitota. Su ne ka hulɗa da duk kwamitota na uwayen ƙasa, su ne ka sa ido ga abin da ka gudana na zakka a dukkan masarautunmu. To muna ta ƙoƙari, wa ma tasha'una illa an yasha Allah. Sai dai wannan lokaci kuma duka wannan ya faru sanar da sanin cewa ana ta gyare-gyare ne, ana ta ƙoƙarin daidaita al'amura, wanda yake godiyar da za mu yi ma Allah ga ita wannan tafiya. To, ES bai son a faɗi, amma wallahi ƙila ba don irin shi ne an ka kawo ba misali, yana da wasu abubuwan da zai iya dai taimaka ya ranta a yi aikin. To da fa aikin nan bai yiwu ba. Da cin ake, za ku ga an gabatar da wannan hukuma tukuna, amma dai cin ake tukuna. Don ni na ƙara jaddada cewa da ni ne na karɓi executive chairman, to da na tsere tuni. To tun da dai ba ni da abin da zan yi, da na tsere wallahi tuni. Don dole in ta ce gwamna to ba ya zannuwa wurin nan, ba ya ofis nan bai zannuwa. Gaskiya ina jin daɗi bisa ga yadda tun daga wannan lokaci aka ta gudanar da abubuwa, duk abu ya kama sai ya zama cewa duk yadda za a yi. Kun ga a wancan lokaci da an kai karon farko, na san lokacin da masu girma wakilai in ta kama su ne aka rance gare su, waɗancan duk wakilai sun sani. In ta kama to shi ES ba wakilai yaka kila bincikowa ba, masu hali daga cikin board members can da haka aka yi. In ta kama lalura sai a kira wasu, shikenan ne wani bi sai a ce to ranta mana wani abu kafin wani abu ya zo, da an yi ta haka. To kuma himma tashi da su daraktoci da a tsaye wurin nan, ko da dai aikin nan suka yi kuma suna jiran kawai a zo a ci gaba da aikin nan. Ko shi ya yaba ma himma ta daraktota da ma'aikata na cikin gidan nan ɗaya. Don ko da matsalar da ta samu da yawa ma'aikatu, to gaskiya akwai sauƙi wannan ma'aikata. Wace matsala ta samu ma'aikatu da yawa? Rashin zuwan ma'aikata. A ce wata ma'aikata baka isko daraktoci ba, baka isko mataimakansu ba. Kun san an san wannan matsala a cikin jihar Zamfara. Akwai ma inda wata rana wata ma'aikata mun ka tai akan wata matsala cewa sai mun ka tai ƙarfe 11. Muka ce mun sai aka ce a'a malam kun yi sauko, ku dai je zuwa azuhur ku dawo, amma ina magana wa hito yanzu? Wallahi famsan ɗaya hito. Ku dai je zuwa azuhur sannan duk sun hito. To shi wannan gida tun abin da muka sani a da, ma'aikatan wannan gida tsaye suke akan yin aiki da zuwa ofis da yin aiki. Wannan Allah ya san mun san da wannan ɗaya. Kuma ko shi gwargwado da ya zo yanzu ya tabbatar da cewa ma'aikatan wannan gida suna shirye akan yin aiki. To masu girma sakatarori na waɗannan masarautu, na hukumominmu na masarautu, kun sani yana daga cikin ginshiƙin tafiyar ita wannan hukuma samun rayuwar kwamitota na masarautu. Mun san jaraba da Allah ya kai. Da jira ɗaya muka yi Allah ya kai irin wanga lokaci a yi ta kawo rahoto nau'in abin da an ka karɓa na zakkan noma, buhuhuwa ga sunan ne, dabbobi wanda in an kama zagayawa ana rabo za a iya isko an yi lokacin da ma hassa kyauta aka bayarwa aka sawa bisa ga masarautu, bisa ga ƙoƙarin tarawa. Domin san halin da ake ciki, amma dai duk da haka ita zakkar noma ba kamar zakkar kuɗi ba ce. Dole ne a ƙara tashi tsaye, a ƙara karantar da mutane ta hanyar malaman kowane kwamiti, a ƙara isar da saƙo kwamitotan nan wasu na nan, kuma aikin nan ya zama ana nan ana yin shi, kuma ana nan ana karɓa abin da ya sauƙaƙa, kuma in lokacin rabawa ya ga cewa ana raba abin da ya sauƙaƙa, kuma masu bayarwa su samu natsuwar yadda za su ci gaba da bayarwa.
Kullum mai bayarwa yana son ya samu natsuwa ta sanda zai ba da haƙƙin Allah. Mi an natsuwa? Ya kalli waɗanda zai ba ɗin nan za su riƙe amana. Sunan mu fa amilina ala zakati, ma'aikatan zakka. Dole ne kowane sakatare a masarautar shi, shi ma ne zai je ya ƙara, za a cewa izawa da zafafa shi mai martaba a wannan. Shi zai zo ya ƙara ce mashi ga halin da ake, mai martaba, ga yadda ake ciki. Shi zai je ya ba mai martaba shawara, ya zama a ga cewa ana mitin, ana kira taro, 'yan kwamitin nan ana taruwa a zauna su ga cewa an ba su haƙƙinsu. Don duk wanda an ka ce wakili ga al'amari, to yana da buƙatar ya san abin nan da an ka kira shi a wakilci, to kuma an kula da shi. Shi yasa a nan masu girma board members waɗanda muke ko shi wani lokaci muna cewa kafin dai a kira wani abu, ES ya ci gaba da dai tuntuɓar su, ana tattaunawa. Ni kaina ma a kusa da kwanan ga sai da na rubuta ne don rubuta sako ga dukkan, kila mafi yawa wasu board members sun ga sako, nuna masu cewa to muna nan kuma ES na nan a ofis, ana nan ana yin aiki, ba zanna ake ba. Don me? To haka za ku yi ga kwamitotanku na can masarautu. Don me? Don su san ana yin su. Don za ka samu wani memba sai ce to ai su ko taro masu bari gaba ɗaya. ES zai bayani nan gaba insha Allah matakan da za a ɗauka nan gaba wajen inganta waɗannan kwamitota na masarautu da inganta su ma ma'aikatan. To Allah ya so za a samu canji a cikin tafiyar da za a yi nan gaba. To ni dai abin da nake ƙara kira, mu sani nauyi ne an ɗora mana. Malamai sun ce duk wanda aka ce ma amilun ala zakati, ma'aikacin zakka, wallahi bai zan ma'aikacin ba sai ya yi aiki. Don sunan ma amilu, ma'aikaci. Da an ce kai ma'aikacin zakka ne sai ka je kai zamanka, to ba amilu ala zakati kake ba. Bal ko da an ce maka ma'aikacin zakka, sakataren kwamitin masarauta, wakili abin nan, board member, wakili a hukumar zakka, ES a hukumar zakka, chairman, director, ma'aikaci a hukumar zakka, to bai zama ma'aikacin ba sai ya zama as-sa'i. Shi yasa aka ce ma ma'aikacin zakka sa'i, su'atu, kuma ana ce masu jubatu. Sunansu na biyu banda ummalu al'amilina alaiha, kuma ana ce ma ma'aikatan zakka su'atu. Mi as-sa'i? Wanda zai yi tahiya ya je tuntuɓi mai bada zakka. Sannan kuma ana ce mana jubatu. Mi ajabi? Masu jawo zakka a sa cikin asusun zakka, jubatu. To ana ce ma masu aikin zakka wannan suna. To dole sai mun tashi tsaye, mun jajirce, mun yi aikin wa qul i'malu fa sayarallahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minuna. Ina roƙo ga Allah ya taimaka mana, wanda dai alal yanzu kusan mun ji wurin gabatarwa, inda dai na sha ban ji da yake wasu dai mun san su cikin sabbin masarautunmu. Na ji na Jangir, amma na 'Yan Doto ko sanda ya gabatar ban jiya ba, na 'Yan Doton Daji. Oh, bai zo ba ne. Ai masarautar tana da masarautar 'Yan Doto. Shi ɗaya ban jiya ba, ya zo.
Jama'a, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da shugabanninmu da suka taimaka mana ga lalurar da muka zo da ita. Muka kawo koken mu aka shafe mana hawayen mu. Allah ya saka musu da aljanna firdaus. Allah ya ƙara musu hasken makaranta. Allah ya sa su gama lafiya. Ya shirya zuriya su, ya sa mata albarka. Yadda sun ka yaye mana damuwar mu da baƙin ciki, Allah ka yaye musu damuwarsu da baƙin ciki. Allah ka albarkaci zuriyar su, ya sa mata albarka. Wagga ma'aikata, Allah ka sa mata albarka. Allah ka taimaki shugabanninmu. Allah ka wasu da dabarar su. Allah ka shige mana gaba da mu da su. Allah ka ba mu ikon biyayya gare su. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Yana can Usman shi. Wannan kwamiti na zakka mai albarka da shugabanmu na zakka mai albarka da 'yan majalisa dai da kwamitoci ne, Ubangiji Allah shi ƙara muku albarka baki ɗai. Wannan gida mai albarka, Ubangiji Allah shi ƙara mashi albarka baki ɗai.
Wannan gwamna namu, Ubangiji Allah shi tsare shi, Allah shi kiyaye shi. Allah Ubangiji shi ƙara muku albarka. Daraja Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yanda kun ka taimaka mana, mun ji daɗi, mun gode. Ubangiji kuma Allah shi ƙara taimaka muku akan ayyukanku da abubuwan da an ka sanya a gaba. Daraja Annabi. Mun gode, mun gode, mun gode. Mun gode, mun gode, mun gode.
Babban malami, mai girma sakataren zartarwa na wannan hukuma, masu girma daraktoci, manyan-manyan sakatarora, mabukata, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wayar da aka saba, wannan shine karo na huɗu na ba da wannan tallafi kowace Laraba. A kawo yanzu, tsakanin magani da ainihin taimako da muka yi na yau da kullum, muna da ƙididdigan mutanen da muka taimaka ma kimanin mutum 413. To, har wa yau a cikin waɗanda Allah ya albarkata da samun wannan tallafi akwai Zulaihat. Wa'annan na ƙaddamarwa ne, wanda bai ji sunan shi ba daga baya sai ya same mu, sai mu ci gaba da biyan su, amma waɗannan ƙaddamarwa ce. Akwai Zulaihatu Muhammad. Zulaihatu Muhammad.
A nan muna gayyatar mai girma shugaban hukumar zakka da waƙafi ta jiha, Sheikh Ahmad Ibn Umar Kano Mai Hannu ta tallafi.
Muna gani inda za a zo da matsala, ga ɗimbin mutane an yi sallah, amma wani lokaci 3,000 su buwaya, magani na 2,000 ya buwaya, wanda yake har al'umma suna mamaki, musamman irin masallacinmu, don mi koyaushe aka gabatar da bukatoci. Mu ce to ai lalura ce. An ga hadisi, wata rana wasu mutane sun zo cikin mawuyacin hali, Manzon rahama alaihi salatu wasalam shi ya hau minbari da kanshi ya ce tasaddaqu alaihi. Sahabbai, ku je ku kawo sadaka ga waɗanda bayin Allah a taimaka musu. Shi yasa aka haka. To jama'a, in dai masu arziki maza da mata, manya da ƙanana, suka ci gaba da tallafawa, tallafin nan da an ka baya, an riga an yi alkawari, an jaddada ma al'umma za a riƙe wannan amana, kuma a bada amanan nan kamar yadda an ka ce a bada ita. In ka ayyana cikin wakafin ka, shi wakafi na da sauƙi. Yau in ka ce kai wakafin da zaka kawo hukumar zakka mara lafiya kaɗai za a ba, shi kenan. In ka ce marayu ɗaya za a ba, su za a ba. In ka ce ɗaliban ilimi za a ba, su za a ba. Duk yadda kai wakafin nan, to irin wannan ana samun mutane masu riƙewa kuma su yi tsaye kuma su yi. To muna roƙo ga Allah ya azzita mu irin waɗannan mutane na irin waƙafi na sati-sati, wata-wata. Na san wata ɓoye Allah da ta yi mana waƙafi a can mu'assasa. Allah ya ƙaddarci irin wannan ɓoye Allah mu same su irin nan. Duk abin da a waƙafinta, duk watan Allah waƙafi ta yi 20,000, amma waɗanda ita ce a ba marayu. Ɓoye Allah na yau shekara 4 ba a taɓa zuwa an ka tuntuɓe ta ba. Duk watan Allah, kuma ba wai sai an je a karɓo ba, duk watan Allah za ta turo yaron ta aje a kawo. Jama'a, ai ta yi ƙoƙari shekara 4. To yau a hukumar zakka in mun ka samu irin waɗannan waƙufa daga 'yan kasuwa, daga 'yan siyasa, daga shugabanni, sarakuna, daga wane ne, maza da mata, a ce ga wani waƙafi wanda koyaushe za a kawo, ko da ka ayyana ga inda za a sa, in kuma ka bar shi muɗulaki, ka kawo ka ce ga shi nan a sa asusun waƙafi a taimaka ma bayin Allah, ai da za mu samu sauƙi. To ina ga a ce mu samu wani ya zo da miliyan 1 ce wannan miliyan 1 ga abin da naka so a yi. Ina wani ya zo da irin wannan, mu abin da muke da buƙata ke da waƙafi da tallafi na gwamnati. Muga cewa koyaushe yana zowa, sannan na ɗaiɗaikun mutane yana zowa, waƙafin abubuwa masu haifar da arziki kamar gidaje, shaguna da sauransu, duk a ga yana zowa. To mu kuma da ikon Allah, duk wanda ya kawo takardar shi za a diba. Abin mamaki, tun yanzu Ana fama da wasu, saboda dole ko ka kawo sai in akwai abin. Abu ne wanda za a anso sannan a bayar. Wani zai koke ai ya kawo, ko kuma wani ya kawo abin da ya yi ƙarfin ita hukumar. Kaga dole bayani za a yi, kuma dole ya haƙuri. Yan abin da wanda aka iya yi sai a yi mashi. To wani ya kawo koken da ya yi ƙarfin hukumar, kaga wannan babu yadda za a yi. To muna kira da 'yan uwa, muna kira da 'yan uwa a taimaka. Wallahu fi auni al-abdi ma dama al-abdu, wata riwaya ma kana al-abdu fi auni akhi. Allah yana cikin taimakon bawa in bawa ya kasance cikin taimakon ɗan uwan shi. Duk sanda kaka taimaka ma ɗan uwanka, Allah zai taimaka maka. Man zallazi yuqridu Allah qardan hasanan fa yudha'ifuhu. Wa zai ba Allah rance rance mai kyau, Allah ya lullunka mashi. Man farraja an mu'minin kurba, wanda ya kuranye ma mumini bakin ciki, Allah zai kuranye mashi bakin ciki daga bakan cikin ranar tashi alkiyama. Ana buƙatar abinci, ana da buƙatar abubuwa daban-daban. Muna roƙo ga Allah, waɗanda suka bayarwa, Allah saka musu da mafifici alkhairi. Wayanda suke gudanar da wannan aiki, Allah ya ƙara musu ƙarfin gwiwa, ya ƙara musu tausayi. Su kuma waɗanda aka taimaka ma, Allah ya sa musu almasarautu. Sauran ma'aikata na wannan gida da duk sauran mabukata waɗanda muka haɗu nan, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna gode ma Allah da ya koma tara mu a wannan sati bisa ga irin wannan tallafi da gudunmawa gwargwado wadda aka bayarwa daga wannan hukuma ta zakka da waƙafi. Muna kuma roƙo ga Allah subhanahu wa ta'ala da ikonsa ya taimaka mana akan ci gaba da gudanar da wannan da fiye da haka a ko'ina. ‘Yan uwa, abinda dai muka ƙara kira ga waɗanda Allah ya hore ma, ko da ma sirrin zakka, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce tu'khazu min aghniyaihim wa turaddu ala fuqara'ihim. A karɓo zakka daga mawadata, a maida zakka ga mabukata. Masu wadata maza da mata su ba da haƙƙin Allah na zakka, a raba ma mabukata maza da mata wannan haƙƙi na Allah. Shi kuma sirrin da a cikin waƙafi, sadaka ce mai gudana, sadaka ce wadda ba sai kana da nisabi ba, sadaka ce wadda ko ƙaramin mutum yana iya yin ta. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa ittaqun nara walau bi shiqqi tamra, ku kare kanku daga wuta ko da da tsagin dabino. Yan uwa musulmi, babu mafi alkhairi cikin al'umma bisa a ce ga wani gida wanda an ka keɓance da sunan gidan hukumar zakka da waƙafi, inda mabuƙaci yakan zowa da wata nau'in buƙata, ko ta rashin lafiya, ko ta neman wani nau'in taimako, ko harkar ilimi, ko harka ta kasuwanci, ko ta wani haya, ko dai sauran matsaloli daban-daban, a ce ko ta neman magani, a ce ya zo a ɗauki maganin nan a bashi, a ɗauki abin da ya sauƙaƙa a bashi. Ba ƙaramin alkhairi ba ne a samu irin wannan gida. Kafin satin da ya shuɗe, akwai wancan sati an ba wani bawan Allah tallafi a gidan ga Malam Ibrahim a sunan shi. An ba shi magani, an ba shi kuɗi naira 20,000. Wallahi ya isko ciyaman na kwamitin masallacin, Injiniya Rabi'u Sa'idu Moriki.
Ya je da
Ya isko shi har gida, ya ce, "Malam, ga farantawar rayuwar da an kai mani alhaji, karake ni mu je wurin malam a yi godiya." Ya ce hukumar zakka da wakafi yanzu nan, Injiniya Rabi'u Sa'idu Moriki, wanda duk ya tambaye shi zai jaddada mashi, bawan Allah nan ya ce shekarun da ya guso, wallahi tallahi ba a taɓa ba shi ko rabin 20,000 ba, ko da zakka ko da taimako, a ce wani ya ɗauki 10,000 ya ba shi, ba a taɓa ba. Yana mamaki an ba shi dubu.
Kun lura kamar mutanen da muke ba gudunmuwa ɗin nan, mun ce masu mun kira su ne mun ba su wani abu saboda san cewa muna da hanyar da za mu kira su, kuma alƙawarin da muka yi musu ba ƙarya ba ne, za mu yi su. Abin da ya sa muke wannan ɗan sallame wasu kuma wasu su ɗan jira, saboda muna da ƙudurin da za mu gayyato mutane daga dukkan masarautun nan 19 da ake da su wani lokaci, mu shirya gagarumar gudunmuwa da za a bayar, musamman dai gudunmuwar karatu, gudunmuwar taimako na shi wannan matsalolin da muka samu na insecurity, da gudunmuwoyi dai kashi-kashi waɗanda yake muna nan muna tsatsarawa. Lokaci ya yi za mu sanar da ku, ku kawo mutanen da za mu taimaka, za mu haɗa da waɗanda suke nan a taimaka musu, kuma lokaci bayan lokaci, in an yi bayan 'yan watanni kuma za a ƙara yi, bayan 'yan watanni kuma za a ƙara yi. Amma duk ba za mu samu damar da za mu yi irin wannan abu ba sai mun san mun san. Wannan shimfiɗa ce ta yin waɗannan abubuwa da za a fara ba da daɗewa ba, insha Allah. Assalamu alaikum.